من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya ƙaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata, 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, inda muke sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah ya datar da mu da alkhairi. Jiya mun kwana a ƙarshen bayani game da aya ta 216 a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi daga kan bayani, za mu yi saurare daga kan aya ta 217 a cikin Suratul Baqara ɗin insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله ولا يزال عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه
فيمت
فيمت وهو كافر وأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir, har zuwa ƙarshen aya. Shehun malamin tafsiri Muhammadu Tahir ibn Ashur, Allah ji kansa da rahama, ya ce munasabar wannan ayar da ayar da ta gabace ta a fili yake. Allah maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Anan Allah ya yi bayanin yadda ya wajabta ya kuma farlanta yin yaƙi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah akan bayin Allah muminai, kama daga sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda kuma a ɗabi'ar rai ba ta son duk abin da yake akwai cutarwa ko cutuwa a ciki, wanda in aka ce kuma an fita zuwa yaƙi jihadi to lallai sai ka cutar da wani ko kuma wani ya cutar da kai, wanda wannan cutarwan yana iya bayuwa zuwa ga ka raba wani da ransa ko wani ya raba ka da ranka. Wannan a ɗabi'ar rai ba ta san shi. To amma tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zam farilla wajibi akan bayi, bayi suka karɓi hakan, suka kuma riƙe, suka yarda, suka yi imani da shi, suke farin ciki har suke tsayawa su jajirce su nuna dagiyarsu akan sai sun je jihadin, ko da ma waɗanda annabi ya ce an yafe musu ne. Mun gane wannan? To wancan ayar bayanta sai ya zama akwai buƙatuwar su bayan Allah su san yaushe ne yaƙin yake halas kuma yaushe ne yaƙin yake haram. Mun gane wannan jama'a? Don haka sai Allah ya kawo wannan ayar a bayan wannan. Ibnu Ashur ɗin ya ce al-Imamul Wahidi a cikin littafinsa na Asbabun Nuzul ya kawo wani dalili, ya ce shi ne sanadi na saukar wannan ayar, wanda wannan sanadin da ya kawo wani sanadi ne na sariya. Idan an ce sariya, ana maganar wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar rundunar yaƙi wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ƙulla ya shirya, ya kuma naɗa mata kwamanda, shugaba jagora, ya aike su zuwa ga wani gari cikin garuruwa ko wasu mutane cikin mutane domin su je su isar da saƙon manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko kuma a'a su ɗauki mataki akan wani wanda yake ƙoƙarin kawo wa addinin Allah matsala. Mun gane wannan jama'a? To wannan shi Alwahidi ya ruwaito daga Az-Zuhri, sai dai asarin mursali ne. Ya ce a Ibn Jarir Tabari shi ma ya ruwaito daga Urwa ibn Zubair, shi ma mursali ne, ya kawo shi da tsawon shi yadda al'amarin ya kasance. Ya ce wannan ayar ta sauka ne a cikin al'amarin sariyar Abdullahi ibn Jahshin, domin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aike shi, a tare da shi akwai wasu mutum takwas, ya ce su je ga wata ayari can ta fataken Ƙuraishawa sun tafi Sham domin yin kasuwanci, kuma ga sunan dawowa. Ku taran nan, ku takwas a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jahsh, ku je ku tara wannan ayari. An gane? In kun tare su, ku ƙwato mana abin da ke hannunsu cikin irin dukiyarmu ne da suka ƙwace daga hannunmu, suke riritawa, suke juyawa, suke samun abin da suke samu. Tamu ce, ku je ku tare su ku ƙwace. Mun gane wannan? Kuma wannan ya faru ne a Jumadal Akhira, shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan sariya ta fita ta kama hanya, ta tafi ta iske waɗannan mutane a wurin da ake kiran shi Batnu Nakhlata. Wannan ayari na musulmi ko tawagar musulmi suka samu wannan ayari na fatake 'yan kasuwa wanda suna dawowa ne daga Ta'if. Shugaba da yake jagorantar wancan ayari na Ƙuraishawa 'yan kasuwa shine Amr ibn al-Hadrami, wani cikin al'ummar musulmin nan guda takwas da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika su zuwa ga tare wannan ayari. Ya kashe Amru ɗin ibn al-Hadrami, sannan ya kama wasu mutum biyu A matsayin fursunonin yaƙi cikin abokan tafiyan Amr ibn al-Hadrami. Waɗanda aka kama su ne Usman ɗan Abdullahi ɗan Mugira da kuma Alhakamu ɗan Kaisana. Mutum na uku shine Nawfal ibn Abdullahi ibn al-Mugira, shine ya arce ya samu ya gudu ya sha ya tsira. Al'ummar wannan tawaga ta musulmi suka samu ganima mai tarin yawa. Wannan abin fafatawar da aka yi, su sun san sun fito a watan Jumadal Akhira ne, an gane? Ƙarshe-ƙarshen Jumadal Akhira. Ashe ranar da aka yi wannan fafatawar har suka samu wannan dama, suka samu wannan alkhairi da riba, ranar 1 ga watan Rajab ne. Mun gane? Mun gane? Me aka yake nunawa? Yana cikin watanni masu alfarma. Ranar 1 ga watan Rajab ne hakan ya faru. Su kuma waɗannan sahabbai a ƙarƙashin Abdullahi ibn Jahshin, su a tsammaninsu har yanzu ana nan a Jumadal Akhira. Sai Ƙuraishawa da suka ji labarin abin da ya faru suka ɗaga maganar, suka kamba mata ƙwarai da gaske, suka ce Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana halasta zubar da jini da kuma yin yaƙi da aikin ta'addanci a watanni masu alfarma. Suka jujjuya maganar, suka yi ta aibanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kanta. Da aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka kai mishi koki akan haka, wasu malaman suka ce waɗannan mutum biyu waɗanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mai da su. Su ne Usman ibn Abdullahi ibn al-Mughira da kuma Al-Hakam ibn Kaisan. Ya ba da su, ya ce maganar yaƙin an fasa kama su a matsayin fursunoni ko bayi a yaƙi, ga sunan ku ɗauki 'yan uwanku ku tafi da su, ko kwabo ba za ku biya a matsayin fansarsu ba. An gane jama'a? Wasu malaman suka ce ya ba da fursunonin da aka kama guda biyu, amma wannan ganimar ya ce dama wannan tamu ce, ba za mu bayar a mayar muku ba. Wasu malaman suka ce a ai har fursunonin yaƙin ma ba a ba da su an mayar da su ba. An gane? Kissa ce mai tsawon gaske. Lokacin da wannan Ƙuraishawa suka dinga yayata maganan suna kamba mata don su ɓata wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi suna akan yayi ta'addanci a wata mai alfarma, sai sahab waɗannan bayin Allah a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Ibnu Jahshin suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna tambayan shi game da wannan abu da suka yi. Su tsakani da Allah sun ɗauka har yanzu suna nan a Jumadal Akhira, ba su san ranar da wannan karan batta ta faru ne a ranar 1 ga watan Rajab ba. To amma gashi abin da aka yi din ya tabbata a watan Rajab aka yi. Mene abin yi? Gashi ana ta aibanta su, ana ganin sun yi babban laifi, babban kuskure. Suka zo suka tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da suka tambaye shi, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiru, bai ce komai ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar yana bayanin hukuncin wannan waƙi'a ko kuma wannan hadisa da ta faru a wannan al'amari na sariya ta Abdullahi ibn Jahshin. Mun gane jama'a? Malamin tafsiri Al'allamatul Qurtubi, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa Jarir ibn Abdulhamid dan Muhammadu dan Fudail dan Ata'in dan Asa'ib dan Sa'id dan Jubair ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Abdullahi dan Abbas yake cewa ni ban taɓa ganin wasu mutane da suka fi kowa alkhairi kamar sahabban Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Ya ce ba su tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba sai akan mas'aloli guda 13.
Kuma duka waɗannan matsaloli guda 13 sai da Allah ya amsa su, ya ba da amsa a kansu a cikin Alƙur'ani mai girma. Mun gane jama'a? Ya ce Allah ya faɗa: yas'alunaka anil mahidi, yas'alunaka anil shahril harami, yas'alunaka anil yatama. Ya ce ga sunan dai, in ka bibiyi waɗannan matsaloli tambaya tambaya za ka same su, tambayoyi ne guda 13. Sai ce ma kanu yas'alunaka illa amma yanfa'uhum. Sai dai su sahabbai ba su kasance suna tambayar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan wani abu ba face abin da zai amfane su. Qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri yake cewa laysa fil hadisi min ath-thalathi ashrata mas'alatan illa thalath. Ba akan bayani game da waɗannan masail tambayoyi guda 13 babu wani bayani sai guda uku. Abul Yasar ya ruwaito daga Jundub ɗan Abdullahi daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aiki wasu mutane ya kuma naɗa musu shugaba jagora, shine Abdullahi ɗan Jahshu. Sai ya kawo wannan asarin wanda na kawo mana, wanda malamin tafsiri al'allamatu Muhammadu Tahir Ibn Ashur ya kawo a cikin tafsirinsa At-Tahriru wat Tanwiru. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mun gane wannan jama'a? To wannan ayar yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, Allah ya ce suna tambayanka game da wata mai alfarma, ina hukuncin yin yaƙi a cikinsa. Qul qitalun fihi kabir, ka gaya musu yin yaƙi a cikin wata mai alfarma babban laifi ne, zunubi ne mai girma. Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallahi. Sai dai kafircewa Allah maɗaukakin sarki ko kafircewa masallaci mai alfarma na ɗakin Ka'aba da koran bayin Allah da kafirai suka yi daga garinsu, wannan shi ya fi girman zunubi da laifi sama da ayyaki ko a kashe wani a wata mai alfarma. Mun gane? Wal fitnatu akbaru min alqatli, fitina kuma ita tafi girman zunubi da laifi sama da kisa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Su kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun sa ku kun yi ridda, sun raba ku da addinin ku, kun koma kuna bin addinin shirka da kafirci, in istata'u, idan suka samu ikon yin hakan. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce duk wanda ya ridda ya bar addininsa daga cikin ku ya mutu yana kafiri, waɗannan ayyukansu sun ɓaci sun lalace a duniya da lahira. Wa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, suna madawwama a cikin wannan wutar. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To anan malaman tafsiri kamar Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa da Allah ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, a nan wurin yana da aka ce ani shahril harami ba wai wani wata guda ɗaya cikin watanni masu alfarma ake magana ba. Wannan al ɗin ta ta'arifin jinsi ne, an gane? Ana magana ne akan jinsin watanni masu alfarma, wanda waɗannan watanni masu alfarma ɗin mun san su, akwai Zulqa'da a ciki, akwai Zulhijja a ciki, akwai Rajab, akwai Almuharram a ciki, sannan akwai Rajab a ciki. Mun gane? Guda huɗu kenan.
Idan za ka raba su a shekara biyu, in kuma za ka sa su duka a shekara ɗaya, sai ka ce Almuharram, sai ka tsallaka zuwa Rajab, sai Zulqa'da, sannan sai Zulhijja. Mun gane jama'a? Waɗannan su ne watanni masu alfarma. Suna tambayanka akan watanni masu alfarma, qitalin fihi. Malam ya ce badalu ishtimalin, wannan badal ne na ishtimal. Wato da suke tambayan watanni masu alfarma, me watanni masu alfarman suka kunsa? An gane? Shi ne ashe abin da suke tambaya, abin da ake yi a watanni masu alfarman na yaƙi ko kisa ko zubar da jini, wancan abu da ya faru a sariyar Abdullahi ibn Jahsh, ina hukuncinsa? An gane? Abin da suke tambaya kenan. Fa yakunu su'al anil qitali fihi, kenan tambayar da ake yi suna magana ne, suna tambaya a musu bayani game da hukunci na yin yaƙi a cikin irin waɗannan watanni masu alfarma. Sai Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, ya'ani fi jawabihim, ka ba su amsa, qitalun fihi kabir, ai fi shahril haram, yin yaƙi a wata cikin watanni masu alfarma, kabir, wannan zunubi ne mai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. An gane? An gama ba da amsa akan wannan. Wasaddun an sabilillahi kuma jumlatun istinafiyatun li bayani anna ma fa'alahu ha'ula'il kuffaru min as-saddi an sabilillahi wal kufri bihi wal masjidil harami wa ikhraji ahlihi minhu akbaru indallahi. An gane jama'a? Wannan sabon bayani ne Allah ya buɗe dan yi bayanin yin yaƙi da zubar da jini da kisan kai a wata cikin watanni masu alfarma babban zunubi ne a wurin Allah, wanda wannan ba da mutunta waɗannan watanni ya samo asali tun a jahiliya. Malamin tafsiri al-Imam al-Allamatu Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir aljami'u baina fannai riwayati wa dirayati min ilmi tafsir ya ce tun kafin zuwan musulunci akwai wasu abubuwa da Larabawa suke yi na mutunta wasu wurare, kamar ɗaki mai alfarma, kamar waɗannan watanni masu alfarma, sun kasance suna mutunta su, suna kiyaye su. Ko da addinin musulunci ya zo sai ya tabbatar da wannan baya cikin abin da addinin musulunci ya rusa daga cikin ta'adu da al'adu waɗanda mushrikai suka kasance a kai kafin zuwan musulunci. An gane? To da musulunci ya zo ya tabbatar da wannan al'amari na kiyaye alfarma da girmamawa da mutunta waɗannan watanni, ko yaƙi ne ma ba a yin yaƙi a cikinsu, ba a zubar da jini a cikinsu. An gane? Da musulunci ya zo sai ya ƙara tabbatar da wannan hukunci. To yanzu ga abin da ya faru, ga kuma tambayar da ake yi. Sai Allah ya faɗi hukuncin shi yadda yake, laifi ne mai girma, amma bai kamata a ɗauki wannan laifi ai ta waɗanɗanawa ana yayatawa don a ɓata wa annabi da sahabbai suna ba, bayan su masu yaɗa wannan ɓarnar suna aikata wasu ayyuka na ɓarna da suka fi wannan muni. Mun gane? Menene aikin da suke yi? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙirgo su ya ce wa saddun an sabilillahi, yadda sukan tare tafarkin Allah. Malam Usaimin ya ce wannan saddun ɗin zai ɗauki ɗaya daga cikin ma'anoni biyu, kuma duka ma'anoni biyun sun inganta. Ma'ana ta farko, saddu anfusihim an sabilillahi, suka tare kansu barin bin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki da karɓan addinin Allah da yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyun, saddu ghairihim an sabilillahi, suka kuma yi ƙoƙari da yunƙurin hana masu son su bi tafarkin Allah bin tafarkin Allah ɗin. An gane?
Kun ga su a karan kansu ba su bi tafarkin Allah ba, sannan wanda yake so ya bi tafarkin Allah ma sun tsaya sun tare, sun ce ba za a bi ba. Wannan ya fi abin da aka yi na yaƙi da zubar da jini da kisa a wata mai alfarma muni. Wa kufrun bihi, sannan kafircewa Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya fi wancan abin da aka yi girman laifi da muni. Ai kufrun billahi azza wa jal. Wal masjidil harami, da kafircewa masallaci mai alfarma. Malam Usaimin ya ce wannan jarra ɗin da aka yi wal masjidil harami, wannan wawun ɗin ta atsafi ce, ko dai ya zama an yi atsafi wal masjidil harami ɗin nan an yi atsafinta ne akan bihi. An gane? Kaga wa kufrun bil masjidil harami kenan. An gane? Da kuma kafircewa masallaci mai alfarma, wanda kafircewa masallaci mai alfarma ya ƙunshi adamu ihtiramihi, rashin mutunta shi, wal qiyami bi ta'zimihi, rashin tsayuwa wurin girmama ɗakin. An gane? Ihtimali na biyu kuma wal masjidil haram ya zama an yi atsafi ne akan an sabilillahi. An gane? Kaga wasaddun anil masjidil harami kenan. An gane? Da kuma yadda ake tare mutane daga barin masallaci mai alfarma, ake hana su isa gare shi da ƙarisawa don su samu natsuwa wajen yin bautar Allah a cikinsa. An gane? Malam ya ce wannan kuma ya ma samu wani shaida, wata shaidar daga Alƙur'ani mai girma. Allah ya faɗa ƙarara in muka duba aya ta 25 a cikin Suratul Fathi, ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. Kaga sun yi saddun anil masjidil harami din. Mun gane? Sai Allah ya ce wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallahi. Sannan koran mutanen da ke cikin gari mai alfarma daga gari mai alfarma, daga ɗaki mai alfarma, akbaru indallahi, wannan shi yafi girman zunubi da laifi a wurin Allah. Su wane ne ahlihi anan da Allah yake nufi? Yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai da aka matsa musu lamba har ta kai ma an kore su, suna ji suna gani, suna ƙaunar garin Makka, suna son makotaka da masallaci mai alfarma na ɗakin Ka'aba, amma haka suka bar garin. Allah ya musu izini ku gudu don ku tsira da mutunci da addininku da rayukanku. An gane jama'a? To wannan da aka yi ai ya fi wancan muni. Haka annabi ya fita garin Makka yana kuka. Ran da zai fitan sai da ya fita yana kuka, ya yi tafiya ya waigo ya kalli garin Makka. Jahabawa Makka, kin sani ke Allah ya fi ƙauna a duniya, kuma ke ma a duniya ba wani garin da na fi ƙauna kamar ke, kamar kai garin Makka. Ba don mutanen garin nan sun kore ni ba, ba inda zani. Yana share hawaye ya juya ya tafi. An gane? Allah ya mishi alkawari ya ce ku kwantar da hankalinka, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. An gane? Allah ya datar da mu. Da Allah ya ce akbaru inda Allah, yana nufin a'zamu ithman wa jurman min alqitali fi shahril harami. Wannan shi yafi girman laifi, shi yafi girman zunubi, shi yafi munin ƙazanta sama da yin yaƙi a wata mai alfarma. To yanzu ya kamata a zarga Abdullahi ibn Jahshin da abokan tafiyarsa ko mushrikai? Sun yi waɗancan duka ba a ce musu komai ba, an yi shiru, an zira musu ido, an maida al'amari an miƙa shi ga Allah. Amma an yi musu wannan guda ɗaya, dama dama suke nema su samu abin da za su waɗanɗana, su yaɗa, su baza, su ɓata addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mun gane jama'a? Kuma a duk inda ake karo tsakanin gaskiya da ƙarya, sai kaga irin wannan yana faruwa. Wannan gaskiyar sai an cutar da ita so 10 bata ɗaga ido ta kalla ba, amma wannan ƙaryar ana cutar da ita so ɗaya, shike nan sai kowa ya ji a duniya an zalunce ta, an cuce ta. Kuna lura da irin wannan jama'a? Yana faruwa? Eh? Yanzu in buga mana misali, tun da kuke a garin nan na Zaria mai albarka, kun taɓa jin inda gashi za a gina wani masallaci, ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙa su suka sai filin, an gane, su suka mallaki fili, su suka haɗa kuɗi, su suka yi plan na gini, su suka aje kayan aiki, an gane, suka zo kuma za su gina. Mu ahlu sunna 'yan izala muka zo muka ce ba za a gina ba? Eh? Da Allah kun taba ji? A ku dai faɗaɗa tunani ku zurfafa shi. Kun taba ji? To aka san haka fa. Eh? To kun ga muna ɗaga ido mu mai da shi maudu'i? To amma ranar da wani abu ya faru a bisa kuskure, sai ka ga sun ɗauka suna yayatawa, baka kamar ba a taɓa yin wani abu na aikin barna ko cutarwa ba sai wannan. Mun gane jama'a? Hakanan tsakanin daidai da ba daidai ba, sai a ta cutar da daidai ɗin, daidai ɗin ta yi shiru, amma ba daidai ba ran da aka yi a bisa kuskure aka cutar da ita sai duniya ta ji. Mun gane? Tsakanin musulunci da kafirci, wani irin cutarwa da danniya ne ba a mana a ƙasar nan a matsayinmu na al'ummar musulmi? Me muke cewa? Eh, kullum muna lallaba rayuwarmu, in ma an taso sai manyanmu da malamanmu da shugabanninmu su danne mu su ce mana mu yi haƙuri, ko ba haka ba ne? Su ko da an yi wani abu ƙwara ɗaya a bisa kuskure ma ba da gangan ba, manyan nasu su za su fara izawa a fito a ƙalubalanci duniya, a ta yayata maganganun, a ta kambama abin, ana cutar da waɗanda ba musulmi ba. Subhanallahi. To ashe wannan sunnar Allah ce a bayan ƙasa jama'a. Duk inda ba daidai ba take tana neman daidai ne ta ɗan yi mata ƙwas, irin abin nan da ake cewa mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki, ko majefa daga banza. Eh, an ce je ka sarki na kira, me kake tsammani? Mun gane jama'a, ai sai zaburi doki ko? Allah shi kyauta. To Allah ya wanke waɗannan bayin Allah, abin da suka yi laifi ne, amma laifin da aka yi musu ya danna laifin da su suka yi. Allah ya wanke su Abdullahi ibn Jahshin. An gane jama'a, sai suka samu natsuwa da kwanciyar hankali saboda Allah ya tsarkake su anan, ya tsaftace su. Da har a cikin al'ummar musulmi wata fitina jama'a sai mun kula da kyau, arna makiya Allah za su tsara magana su yi mishi fenti, sannan su kawo shi a cikinmu. Kuma abin mamaki sai ka ga mu ɗin yamu yamu muke karɓan wannan kalmar muna tallatawa, muke karɓan wannan magana wanda ɓatanci ne gare mu, mu za mu tallata shi a cikinmu. Za a sami waɗanda suke muzanta mu saboda wancan magana ko wancan kalma da wani ya ƙirƙira.
Ya yi mishi fenti, ya ce namu ne, ya kuma kawo mana, muka ɗauka muka yada. Mun gane jama'a? Ba ku gane ba? Eh, ba gane ba. Sukan yi wannan kaman kalmar ta'addanci, terrorism ko irhab. An gane? Ina muka san wannan? Yanzu duk idan aka ce ɗan ta'adda, suwa suka ƙirƙiri wannan kalmar dai da farko? Eh, irin ma'anar da take kunshe da shi ake yayata ta akan shi, suwa suka bata? Eh, waye tallata ta? Eh, a mu aka kawo ma muka yi dakonta, muka yi tallanta. Su sun sake ta ne on air. To da yake dama wasu suna neman mafaka, sai suka yi tsalle suka cafko, sai aka riƙa jefa wa malamanmu, aka riƙa danganta Ahlus sunna da wannan abu na ta'addanci. Ba abin da ba a faɗa ba a kansu Malam Jafar, ba abin da ba a faɗa ba a kansu Malam Awwal Adam Albani, Allah ji kansu da rahama. A yanzu gashi muna ji muna gani, ba abin da ba a faɗa a kan shehun malami ko minista da san mai so da ƙin mai ƙi. An gane? Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Kun ji irin kalmomin da ke yawo a 'yan kwanakin nan akan shi ai. Wallahi za su gan shi gani kuma su bar shi bari. Wannan maganan da suke yadawa na cewa wai shi ɗan ta'adda ne, karantarwan shi da koyarwan shi ya ba da gudunmuwa wurin yada aƙida ta ta'addanci a arewacin Najeriya da ma kudanci gaba ɗaya. Wannan magana ne na teburin mai shayi. Domin waɗanda suka fara fitowa da ƙumajin ƙarfin ta'addancin nan bayan Boko Haram ba ne? Su Muhammad ibn Yusuf. Wane ne aka ga muƙabalar shi ya kai Muhammad ibn Yusuf bango kamar Isa Ali Pantami akan wannan aƙida ta terrorism ɗin? Mun gane jama'a? Wane ne aka ga ya ƙure shi yana ta zuba yana karanta bakin ba daidai ba, Malam Ali yana gyara mishi? Ko ba ku ga wannan munazarar da aka yi ba jama'a? Eh, har yanzu in kai sacin tana nan a Google zaka gani. Eh, tana nan a YouTube zaka gani. An gane jama'a? In kai googling a YouTube zaka ganta da sauran irin abubuwa da yake yi. Amma duk da haka makiya Allah na waje suka ƙirƙiri kalmar, suka yi mata fenti, suka jeho mana, muka tabe muka tallata, kuma muke jefa wa waɗanda muke tare da su a ƙarƙashin inuwar addinin. Mun gane? To irin wannan ya samo asali tun a wancan lokaci, lokacin da sariyar Abdullahi ibn Jahshin ta yi abin da ta yi ɗin nan, shikenan sai mushirkan Ƙuraishawa suka kama abin suka riƙe da ƙarfi, suka rungume shi, suka ba shi muhimmanci, suka yi ta bazawa suna yaɗawa, har ma wasu a cikin musulmi suka riƙa ganin cewa abin da su Abdullahi ibn Jahshin suka yi ba su kyauta ba. Sai wannan abin ya dame su, ya musu kunci, suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka nemi fatawa. In an tabbatar musu da laifi, to a gaya musu menene kafaran abin da suka yi. Sai Allah ya wanke su. An gane? Saboda haka karka ba maƙiyinka maƙiyin Allah dama akan ɗan uwanka. Abin da Allah yake nuna mana kenan anan. An gane? Abin da suka yi laifi ne, amma kafin su yi wannan laifin guda ɗaya, an yi musu wanda ya fi wannan ɗin guda huɗu. An gane? Qul qitalun fihi kabir, ba ɗaya ba kenan, wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami Wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allahi. Suna aka yi musu kafin su wannan ɗayan guda huɗu, in ka hada da wal fitnatu akbaru min al qatl ya zama biyar. An gane? Kuma kowanne ɗaya a cikin waɗannan biyar ɗin ya fi wannan guda ɗayan da aka yi musu girma da muni da ƙazanta da cutarwa. Mun gane jama'a? Allah shi kyauta. Allah ya ce wal fitnatu akbaru min al qatli. Ita kuma fitina, girman laifin da ke cikin fitina da tasirin cutarwar da ke cikinta ya wuce kisan da aka yi ma 'yan uwansu, ya wuce a kashe rai iya rai kaɗai. An gane? Alfitnatu, malam ya ce as-saddu an sabilillahi wa man'ul mu'minina wa idha'uhum. Abinda ake nufi da fitina shine hana mutane bin tafarkin Allah da kuma tare mutane muminai daga yin da'a da biyayya da yin ibada ga Allah, wa idha'uhum, da kuma cutar da muminai din. Wannan shine fitina. Bi ma'ana idha'ul mu'minin, cutar da muminai shine fitinar. Qad ja'at fil qur'anil karimi, wannan din ya zo a cikin alqur'ani mai girma. Allah ya faɗa a aya ta 10 cikin suratul Buruj, yace innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Lalle waɗanda suka fitini muminai maza da muminai mata, sannan ba su tuba daga wannan aikin barna na fitinar muminai da suka yi ba, to suna da wata azaba ta wutar jahannama, suna da wata azaba ta gobara da Allah ya tanaji a kansu. An gane? To fitina kuma har wa yau tana ɗaukar yaɗa ɓarna da fasadi a bayan ƙasa. An gane? Allah ya faɗa ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye jawo fitina, domin ita fitina idan sakamakonta ya tashi zuwa, to ba wai yana tsayawa ya shafi waɗanda suka jawo fitinar ne kaɗai ba. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Lallai ku sani Allah mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka cancanci uquba ɗin a cikin bayinsa. Allah ka tsare mu. Mun gane wannan? Fitina dai tana zuwa a cikin Alƙur'ani mai girma da ma'anoni daban-daban. Waɗannan wasu ne daga cikin ma'anoni ɗin. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum. Ga gaskiyar magana da Allah ya faɗa ba ta canzawa. Ko dai mu yarda ne mu mu'amalanci kafirai akan wannan abin da Allah ya gaya mana, ko kuma mu ƙi yarda, abin da aka gaya mana shi zai faru. Wala yazaluna yuqatilunakum, su kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun raba ku da addininku, sai sun dawo da ku baya kun yi ridda kun bar musulunci. Shine abin da kawai za ku yi su daina yaƙar ku. Amma duk yadda kake ganin kana ma wani kafiri biyayya, duk yadda kake ganin kana ma wani kafiri wata mu'amala ta kyautatawa, wallahi dama kawai yake jira a kanka, zai yaƙe ka sai ya kai ka ƙasa wallahi. Wannan yana daidai da faɗan Allah Maɗaukakin sarki, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara 'yan mishan ba za su taɓa amincewa da kai su farin ciki su yarda da kai ba har sai in ka bi tsarin tafarkin addini da aƙida da millarsu. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sai dai za su ta yin ƙoƙarin ne, sai Allah ya ce inistata'u, inda za su iya. Wanda a nan wurin malam ya ce Wannan gabar jumla ce shartiyya ta'ti li bayanil ajzi an shay'i. Wata jumla ce ta sharaɗi wacce tana zuwa ne don taimaka bayanin kasa gazawa wurin yin wani abu ko aiwatar da shi. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Za su yi ta yaƙar ku, ba za su gushe suna yaƙar ku ba har sai sun sa ku kun yi ridda daga addinin ku inda za su iya. Abinda hakan yake nunawa, ba za su iya sa ku ku yi ridda daga addinin ku gaba ɗaya ku bar musulunci ba. To menene za su ci gaba da yi kenan? Yaƙar ku. Abinda za su iya shine yaƙar ku, za su ci gaba da wannan. Amma ainihin manufar, gayar ƙarshen burin shine su sa ku ku ridda, wannan kuma ba za su iya ba. To idan kuma suka yi ta yaƙan namu, a ƙarshe za su ci nasara? In suka toshe suka kange hanyar Allah da tafarkin Allah maɗaukakin sarki, hanyar za ta tosu? Za ta kangu? Wallahi ba za ta kangu ba. Za su ɓata lokacinsu, za su kashe dukiyarsu, za su yi amfani da ƙarfinsu, za su yi amfani da duk wata dama tasu, amma ba za su cimma burinsu ba. Haka Allah ya ce, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Allah ya ce waɗanda suka kafircewa Allah suna kashe dukiyarsu don su hana bin tafarkin Allah. Allah ya ce to za su kashe ɗin, ba za su bari ba. Thumma takunu alaihim hasratan, amma a ƙarshe za su ciji yatsa su yi nadama, sun kashe dukiya amma babu natija. Thumma yughlabun, a ƙarshe kuma za a yi nasara a ci galaba a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suka kafircewa Allah maɗaukakin sarki zuwa ga wutar jahannama za a tattara su, a tara su, a zuba su a cikinta. Allah ya tsare mu. Mun gane wannan, jama'a? Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addininsa, a sanadiyan wannan ridda ya mutu a kafiri, fa'ula'ika, irin waɗannan mutane, habitat a'maluhum ay idmahallat, ayyukansu sun rushe, sun ɓaci, sun lalace, sun yankwaɗe, sun laƙume. An gane? Ai ma qaddamuhu min amalin salihin fi dunya wal akhirah, duk wani abu da suka aikata na aiki nagari a duniya da lahira, na neman duniya ko na neman lahira, duka ya rushe, ya ɓaci, ya lalace. Fala yastafiduna bi a'malihim shay'a fi dunya min qabulil haqqi wal inshirahi bih wala fil akhirati. Ba za su amfana da komai ba a sakamakon wannan ayyuka da suka aikata a gidan duniya na jin gaskiya su karɓe ta ɗin nan a farko, na samun natsuwa da yalwan zuci da farin ciki na karɓan gaskiyar da suka yi a farko, da duk irin ijtihadi da jihadi da ƙoƙari da suka yi a farko kafin riddan, wannan duka ya tashi ya tafi a iska. Allah ya tsare mu. Ya Allah, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wallahi jama'a, ba farkon ba, ƙarshen. An gane? Kullum kai ta ririta imanin nan naka, kana lallaba shi, kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai akan imani da shi har ranar da za ka mutu ka haɗu da shi. Amma in ba haka ba, duk irin aikin da kai na aikin ibada da ƙoƙari, idan fa aka ce imanin nan ya rushe, wancan aikin duka ya watse. Tsawon rayuwa da mutum yayi yana bautar Allah, in aka samu matsala imanin ya rushe, duka wancan aikin ya lalace. Kaga ko ashe dole mu koma mi karatun tanatsu, Mu nemi menene zai tabbatar mana da imaninmu, ya riƙe mana tauhidinmu. Mu nemi sanin haka, mu san shi, sannan kuma mu yi aiki da shi, domin shi ne garanti da tabbas a wurinmu. Allah ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce li'anna malam ya ce li'anna amalahum da'at alaihim bi kufrihim, domin duk waɗannan aiki sun ɓaci, sun lalace, sun watse, sun tozarta barinsu, bi kufrihim, ai bi sababi kufrihim, a sanadin wannan kafirci da suka yi. Da Allah ya ce wa ula'ika ashabun nari, ai ahluhal mulazimuna laha, waɗannan su ne in gidan wuta da za su zauna su dawwama, su lizimci wutar, ba ranar da za su rabu. Hum fiha khalidun, kat ta'kidi li qawlihi ta'ala ulaika ashabun nar. Da Allah ya ce hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wutar, wannan kamar ta'kidi ne ko taukidi akan faɗan Allah ula'ika ashabun nar. In an ce na sahibin kaza ne, to ai an san ba sa rabuwa. To kuma aka ce zai dawwama a tare da shi, kaga an ƙara ƙarfafa zancen kenan, dan ƙara tabbatar da cewa waɗannan mutane za su shiga cikin azabar Allah da uquba, sannan za su dawwama a cikin ta, ba ranar da Allah zai yafe musu, ba ranar da za su fita daga cikin wannan azaba ta wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A ƙarƙashin wannan ayar, Malam Usaimin, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar da fa'idoji ƙayyimai masu kyan gaske, amma yanayin lokaci ba zai bar mu mu ma shige su ba a yau. Sai nake ganin za mu kwana a nan da ikon Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, in Allah yarda, in muka zo karatu a karon farko, abin da za mu fara da shi shine karanto waɗannan fawa'id ɗin da za a iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar da Malam Muhammad bin Salih al-Usaimin ya fitar. Idan Allah ya sa mun gama su akwai sauran lokaci, to sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min inda daidai ɗin yake, ya kuma taimake ni, ya bani ikon gyarawa, ya kuma shafe kuskuren daga zukatar tanku, kar ya bar ku ku yi aiki da abin da kuka ji daga gare ni na kuskure. Allah ya datar da mu.